Fargaban zuwa kotun ɗaukaka ƙara. An tsinci gawan ɗan jarida a cikin ramin bayan gidansa a Zamfara. Abba Kabir Yusuf ya ce alƙalan da suka yi shari'arsa sun tafka kuskure. Saudiyya ta ce a shirye take ta daidaita alaƙarta da Isra'ila.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da zan karanto muku labaran Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Aisha Mustapha. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ya yaba da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano da ta tabbatar da ɗan takarar jam'iyyar APC Honorable Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris. Tsohon gwamnan jihar Kano ya ce hukuncin bai zo musu da mamaki ba saboda abubuwa guda biyu. Na farko shine sanin abubuwan da suka faru lokacin zaɓen, na biyu kuma al'umma sun riƙa gudanar da addu'o'i tare da roƙon Allah ya tabbatar da wannan nasara. Ganduje ya ce jam'iyyar APC ba ta da wata fargaba game da ɗaukaka ƙarar da jam'iyyar NNPP mai mulki za ta ɗaukaka. Shugabar APC ya gode wa al'umman jihar bisa addu'o'in fatan alkhairi da suka yi wa jam'iyyarsa a tsawon lokacin da aka ɗauka ana shari'a. A ranar Laraba ne kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan ta sanar da soke nasarar Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP tare da tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin halastaccen gwamnan jihar. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa NUJ reshen jihar Zamfara ta bayyana kaɗuwanta bisa labarin rasuwar fitaccen ɗan jarida mai aika rahotanni a gidan rediyon Muryar Najeriya da kuma rediyon Vision wato Hamisu Ɗanjibga. Ƙungiyar 'yan jaridu ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren ƙungiyar reshen jihar Zamfara Ibrahim G. Ahmad ya sanya wa hannu kuma aka rarraba wa manema labarai a Gusau. Labarin mutuwan Ɗanjibga ya bayyana ne kwanaki bayan ɓatansa. Bayanai sun ce an tsinci gawarsa ne a cikin wani soakaway na bayan gidansa, bayan da makusanta suka fara jin wani wari da ba su tantance ko na menene ba. Bisa haka ne suka soma bincike a inda suka ci karo da gawarsa an yi masa yankan rago. Ƙungiyar ta miƙa saƙon ta'aziyyarta ga iyalan mamacin da kuma gidan rediyon Muryar Najeriya da Vision da ma ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Kazalika ƙungiyar ta yi kira ga hukumomi da su gaggauta yin bincike domin gano waɗanda suka yi wannan ɗanyen aikin. To mu ma a nan sai mu ce Allah ya ji kansa da rahama. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce alƙalan kotun da ta gudanar da shari'ar zaɓen gwamnan jihar sun yi kuskure a hukuncin da suka yi na soke zaɓensa. A ranar Laraba 20 ga watan nan na Satumba ne kotun, wanda ta saurari ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar tana ƙalubalantar nasarar da hukumar zaɓen Najeriya INEC ta baiwa Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar a zaɓen da aka gudanar na ranar 18 ga watan Maris na 2023 ta soke nasarar. Kotun, wanda ta gabatar da hukuncinta a manhajar Zoom, ta ce tsohon mataimakin gwamnan jihar Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC ne ya ci zaɓen. Ta ce ta soke ƙuri'a 165,633 Ta ce aringizo ne aka yi wa ɗan takarar jam'iyyar NNPP, wanda tun farko hukumar zaɓe ta ce ya sami ƙuri'a 1,019,602. A ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2003 ne aka rantsar da Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen. Sai dai a wani taron manema labarai da gwamnan na Kano ya yi a ranar Laraba da daddare, ya ce ba su amince da hukuncin ba domin yana cike da kurakurai, kamar yadda lauyoyinsu suka shaida musu. Yariman Saudiyya Mohammed bin Salman ya ce ƙasarsa na kan gaɓar daidaita alaƙar diflomasiyya da Isra'ila. A wata tattaunawa da kafar talabijin Fox News ta Amurka, Yariman ya ce batun Falasɗinu na da matuƙar muhimmanci wajen daidaitawarsu. Sannan ya ce a yanzu dai fatansu shi ne ganin an sassautawa rayuwar Falasɗinawa a cikin 'yanci. Ya kuma yi gargaɗin cewa idan har Iran, abokiyar gaban Saudiyya da Isra'ila, ta mallaki makamin nukiliya, to ita ma ƙasarsa za ta bi sahunsu. Duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da ma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Aisha Mustapha ke cewa mu wuni lafiya.